Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tofa ga labaran duniya da ɗumi su, sai ku gyara zama. Za ku ji cewa Firaministan haramtacciyar ƙasar Isra'il ya tabbatar wa duniya cewa za su kai mummunan hari ga ƙasar Iran. A ɗaya ɓangaren kuma za ku ji Firaministan ƙasar Italiya da kuma ministan harkokin wajen ƙasar Jordan sun buƙaci tabbatar da zaman lafiya a Gabas ta Tsakiya. Ƙasar Amerika ta buƙaci tsagaita ruwan bama-baman da ake yi a Gabas ta Tsakiya kashi 90 cikin 100 na wutar da ake yi a wannan yankunan. Amma kafin nan bari mu leƙa gida Nijar da kuma Najeriya domin mu san abin da yake faruwa. Sanarwa ta fito daga kamfanin haƙo da siminti a Nijar cewa tabbas wannan albishiri ne mai daɗi zuwa ga al'ummar Nijar da kowa ya ji daɗi ya kuma murmushi, musamman ma wannan lokacin da muke cikin shi na ambaliya ta ruwa, wadda dubbannin gidaje na al'umma a cikin ƙasar Nijar sun riga da sun rushe sakamakon ginin laka da ya san mutane da dama suna yi saboda mi matsalan tsadan siminti. Mutane da dama suna so su yi gini na siminti, amma saboda tsadar shi a wancan lokacin sun kasa yi, sun dogara sun ba da ƙarfi ga laka. Gashi kuma ambaliya ta zo, dubbannin gidaje na al'umma a Nijar sun riga da sun ruguje. To gwamnatin CNSP a Nijar a ƙarƙashin jagorancin mai girma mai daraja General de Brigade Abdurrahman Tchiani an fitar da sanarwa cewa farashin da aka san ana sayar da siminti a da, to yanzu ba shi bane ba. A da ton ɗin sima ya kurari kimanin jika 100, da ana saida shi jika 80, jika 75, jika 80 da aji, hakan ga dai ake saida shi barkatai. To amma yanzu dai an zo da farashi mai sauƙi wanda al'umma za su ji daɗi, musamman ma waɗanda suke so su yi gini a wannan zamanin, waɗanda ambaliyar ruwa ta ratsar da su gidajensu suka faɗo. Abin da ake sai da farashi shine kamar haka. Na farko, a babban birnin ƙasar Nijar cewa da Niamey, za a ringa sai da farashin, na ce shinkafa. Gaskiya al'ummar Nijar muna buƙatar shinkafan nan a ƙara rage muna ita. A dubi duk hanyoyin da ya kamata a bi a tallafa domin al'ummar Nijar su ƙara jin daɗi, saboda wannan mulki mun yarda kuma mun gamsu da cewa labusanni ne. To zancen ƙasa kuma dole sai ɗan ƙasa. Abinda ake sai da farashi na ton ɗin sima a ƙasar Nijar cewa da babban birnin Niamey kenan, abinda ake saida shi jika 55. A kuma garin Dosso ana saida shi jika 56. A kuma Tawale da birnin Adar jika 51. A kuma Maraɗi jika 57. A kuma Zandar jika 58. A kuma Diffa jika 59. Agadas da kuma Tilaberi dukkaninsu dai farashin su guda jika 59. Wannan farashi mai sauƙi ne mai kuma daɗi. Abinda ton ɗin sima yake da shi shine yana da sako guda 20. Muna fatan Allah ya ƙara ma waɗannan hukumomi namu natsuwa da kuma kwanciyar hankali domin su ci gaba da yi ma al'ummar Nijar hidima da kuma adalci. A kwanakin baya mun samu labarin cewa an zo da farashi na abin da ya shafi mai a ƙasar Nijar, an rage farashi, wanda aka share sama da shekara 10 sha wani abu ana jiran wannan farashin a rage shi, ba a rage ba. Amma ƙasa da shekara guda an zo an rage wannan farashi. Wannan kaɗai yana ƙara nuna wa al'ummar Nijar cewa waɗannan hukumomi sun zo ne su yi aiki, kamar yadda ake cewa labusanni ne zancen ƙasa. Zancen ƙasa kuma sai ɗan ƙasa. Ahlat tahiyya likum CNSP. Za ku ji cewa Nijar ta sake ɗaga tutanta a duniya ɓangaren abin da ya shafi karatun Alkur'ani. Gasar Alkur'anin da aka gudanar da ita a ƙasar Malaysia ta ƙasa da ƙasa, Ubaidullahi Abubakar Ango shine ya zo na ɗaya a ɓangaren da ya shafi maza. Ɓangaren mata kuma Hafsatu Hamisu Bubakar ita ce ta zo lamba ta ɗaya a faɗin duniya. Wannan abin alfahari ne, abin kuma jin daɗi. Dukkaninsu a ce 'yan Nijar ne, mace da namiji, Ubaidallah da kuma Hafsatu dukkaninsu 'yan Nijar ne kuma sun zo lamba ɗaya lamba ɗaya. Wannan abin jin daɗi ne wanda ya kamata cewa 'yan Nijar mu tashi mu karrama waɗannan mutanen. Kar ku manta Ubaidallah ko a shekarar da ta gabata shine ya zo zakaran dafin gwaji, ko ya ake cewa ne da Hausa, ya zo lamba na ɗaya a dukkanin faɗin duniya, inda ya ciyo ma Nijar wannan gasa ta karatun Alkur'ani. Ahlat tahiyya lika Ubaidillah, Allah ya ƙara maka lafiya da kuma nazari da kwanciyar hankali a cikin tunaninka. Sai kuma a ƙasar Najeriya, a jiya Litinin 14 ga watan Oktoba shekara ta 2024, 'yan wasan ƙwallon ƙafan ƙasar Najeriya sun zo a Libya da niyan cewa a yau Talata za su buga wasa da ƙasar Libya, kamar yadda wancan sati da ya gabata 'yan ƙasar Libya sun je a Najeriya suka buga wasa da hukumomin ƙwallon ƙafan Najeriya, inda aka yi musu ci ɗaya da banza suka dawo a gida Libya. Amma kafin wannan al'amarin ya faru akwai ababe da dama da suka faru kamar haka. An ta yaɗa bayanai kamar haka cewa 'yan wasan ƙwallon ƙafan Libya sun je a Najeriya an musu wulaƙanci. An ajiye su a filin jirgi sama da awa 3 suna jira, ba a zo aka ɗauke su ba. Daga bisani aka kawo musu tsofin motoci waɗanda ba su da mukayyaf, ma'ana abin ba da sanyi, daga ciki, da dai sauran ababe da dama da aka yi ta yaɗa bayanai kamar haka. Inda wannan al'amari ya ɓata wa Laraba Libya sosai rai, inda suka nuna cewa su ma za su ɗauki mataki game da wannan al'amari. Tunda Najeriya sati mai zauwa za ta zo a Libya, to za su rama ko kuma fiye da wannan al'amari. Aiko hakan ke da wuya, bayan sati ya zagayo, 'yan wasan ƙwallon ƙafar Najeriya suka zo a Libya a jiya kenan 14 ga watan Oktoba a Litinin, da niyyar cewa a yau 15 ga wannan watan za a buga wannan wasa tsakanin Libya da kuma Najeriya a ga wane ne ya samu tikitin shiga kofin ƙwallo na wasan da ake shirin yi na ƙasashen Afirka. Da suka zo suka samu mummunan tarba a inda za a tarbar da su. Na farko, a Bangazi ne za a je a buga wannan wasan. Ba a kai su Bangazi ba, aka kai su nesa da Bangazi sama da kilo 200 har da ma 50 aka je aka ajiye su. Na biyu, an musu bidiyoyi da kuma fotuna na wulakanci ana yadawa a saman shafukan sada zumunta, ana musu dariya da sauran ababe da dama dai marasa kyan gani da kuma jin daɗi. Ga bisani sun share sama da awa 15 suna jira a zo a tarbe su, ba a tarbe su ba. A ƙarshe dai suka yanke shawara, suka yi zuciya, suka koma su gida a Najeriya. Wannan al'amarin da wuya, hukumar da take kula da ƙwallon ƙafa na Afirka ta fitar da sanarwa kamar haka. Ta ce ta samu rahoton abubuwan da suke faruwa a ƙasar Libya tsakanin tawagar Libya da kuma ta Najeriya. Za a yi bincike domin a tabbatar da wane ne yake da wannan laifi, za a kuma yi mishi hukunci, saboda wannan al'amari na ƙasashe ne gaba ɗaya, ba na ra'ayin ƙasa guda ba ne ba. A ɗaya ɓangaren kuma mun samu labarin cewa hukumar ta ƙara fitar da sanarwa cewa za a saka ranar da za a sake buga wasan ƙwallon ƙafa tsakanin Libya da kuma Najeriya. To mutane da dama dai suna nan suna jira su gani wace rana ce, a ina ne kuma za a buga wannan wasan. Allah ya sa mu dace. Za ku ji cewa a Amerika, hukumar 'yan sandar ƙasar Amerika sun kama kimanin mutum 200 da suka fito suna zanga-zanga nuna goyon bayan su ga ƙasar Palestine a kasuwar hada-hada ta New York. Masu wannan zanga-zangan mafi yawancinsu 'yan ƙungiyoyin fararen hula ne, irin 'yan ƙungiyoyin Yahudawa da dai sauransu, amma sun fito suna nuna adawarsu game da wannan kisan kiyashi da ake wa al'umman Gaza. Shine hukumar ƙasar Amerika ta sa aka kama waɗannan mutane, inda aka samu nasarar cafke kimanin wajen mutum 200, aka yi awon gaba da su domin a kwantar da tarzoma ta wannan zanga-zanga da ake yi a ƙasar Amerika. Ministan harkokin wajen ƙasar Jordan ya buƙaci dakatar da hare-haren ƙasar Isra'ila da wuri-wuri. Ya ƙara da cewa korar Falastinawa daga yammacin kogin Jordan shelanta yaƙi ne wanda ba za mu bari ba, kuma ba za a iya magance rikicin yaƙin ba tare da an baiwa Falastinawa cikakken haƙƙinsu ba. Nata ɓangaren kuma, Firaministan ƙasar Italiya tana magana ne akan 'yan ƙasarta, mace mai kamar maza, Fari Abbabu. A cikin nata bayani ta ce muna buƙatar garantin tsaron lafiyar sojojinmu a Gabas ta Tsakiya. Ta ƙara da cewa muna la'akari da matsayin sojojin ƙasar Isra'ila gaba ɗaya marasa hujja ne. Ƙara da cewa a nasu ɓangaren suna kare hakkin rayuwar Isra'ilawa cikin kwanciyar hankali. Ya zama dole su ma a wannan yankin a kare hakkin rayuwar nasu mutane. Bisa tsarin sadaukar da kai ga dokokin ƙasa da ƙasa kamar yadda aka ƙulla waɗannan yarjejeniyoyi, dole ne ƙasar Isra'ila ta yi ƙoƙari ta kare hakkin sojawan ƙasar Itali da suke a Gabas ta Tsakiya, kar ta yadda ta bambame su. Sai kuma mai gayya mai aiki wanda ya fi kowa rashin jin magana a duniya a halin yanzu, Bilyaminu Benjamin Netanyahu na ƙasar Isra'il, wanda ya addabi duniya, ya addabi Gabas ta Tsakiya, a kowane lokaci yana ruwan bama-bamai yankuna-yankuna, yana lalata su, yana sa mutane suna komawa 'yan gudun hijira. Ya tabbatar wa duniya cewa za su kai wa ƙasar Iran martani kan martanin da aka kai musu a kwanakin baya, to za su mayar da martani. Na farko sun ce za su kai hari ne kan cibiyar sojawan ƙasar Iran, ba wurin arzikin ƙasar Iran ba. Ga abun a fili, bari in muku shi. Sun ce wannan harin da za su kaiwa ba za su lalata wurin da ya shafi man fetur na ƙasar Iran ba, sannan kuma haka zalika ba za su lalata ba inda makamashin nukiliya na ƙasar Iran yake ba, amma tabbas za su kai hari kan cibiyoyin sojawan ƙasar Iran. Sun ce wannan martanin da za su maida, za su maida shi ne bisa la'akari da makamai masu linzami da ita kanta ƙasar Iran ta aika musu sama da guda 200, su ma za su ramawa kamar yadda Iran ta musu, to su ma za su maida mata, ma'ana dummi a duyyu. Ɗan jaridan ya ƙara da cewa za a ƙididdige martanin da ƙasar Isra'ila za ta maidawa ne domin kaucewa kucen siyasa da za a yi na zaɓe a ƙasar Amerika. Kun ga gata nan ta fito fili abin da al'umma kowane lokaci suke faɗa. Jaridan Washington Post ta ruwaito cewa wani jami'in ƙasar Isra'ila ya ce Netanyahu ba zai jira wani haske daga Washington ba, ma'ana Netanyahu ya riga da ya shirya wannan yaƙin da zai je, ko kuma in ce wannan harin da zai je ya kai wa ƙasar Iran, Ya ɗauki mataki ne, ya kuma ɗauki alƙawarin cewa sai ya kai shi, ba zai jira ba ko Amerika ta ce ya je ko Amerika ta ce kar ya je, shi wannan harin sai ya kai shi a ƙasar Iran domin ya mai da martani, ‘yan uwan shi su ji daɗi. Bari mu sake koma Amerika, amma ku natsu ku ji wani wasa da aka buga. Ƙasar Amerika ta yi wa ƙasar Isra'ila barazanan katse ba su tallafin makamai da take yi saboda Gaza. Ku ji fa da kyau, ku natsu ku ji wannan al'amari inda yake fitowa. Ɗazu BBC ta ruwaito da wannan labarin cewa inda Amurka ta buƙaci cikin waɗannan kwana 30 lalle ilalle na ƙasar Isra'il ta ƙara yawan kayan agaji da za a kai wa al'umman Gaza. Abinda ba ku fahimta ba anan shine kamar haka: tallafin da al'umman duniya suke bada a kai ma al'umman Gaza suna biyowa na a yankin Isra'il, kuma Isra'ila tana riƙewa ta hana. To shine yanzu Biden ya fito ya magana cewa ko ƙasar Isra'il ta bari wannan tallafin a ƙara kai shi cikin kwana 30 a kai wa al'umman Gaza, in ba haka nan ba ta musu barazanar cewa tallafi da take basu na makamai wanda suke kare sararin samaniyar su da yaƙe-yaƙen da suke da sauransu ba, to za ta katse wannan tallafin tsakanin Amerika da ƙasar Isra'il, wanda mutane da dama sun yi ma wannan labarin dariya kamar ni haka. A hali yanzu dai wannan wasiƙan da aka riga an rubuta ta riga da ta isa ga ƙasar Isra'il. Muna nan muna jira cikin waɗannan kwanaki 30 mu ga menene za a yi. Al'umman Gaza dai kuna ganin cikin halin da suke, yara suna kuka, suna abubuwa dai marasa jin daɗi. Dan shi ne waɗannan labarai ni bana son ma in kasu, saboda abubuwa ne na ƙunar rai da kuma tausayi da damuwa, wanda idan kana karanta waɗannan labarai zaka ji damuwa a cikin ranka, bacci ma ba zai ishe ka. Muna fatan al'umman Gabas ta Tsakiya Allah ya kawo musu ɗauki, Allah ya kawo musu ɗauki. Allahumma izzal islam wal muslimin, Allahumma izzal islam wal muslimin, Allahumma izzal islam wal muslimin. Ya Allah, ka kare mu na ƴan uwanmu musulmi da suke a Gabas ta Tsakiya. Ya Allah, ka ba su nasara akan Yahudawa. Muna roƙonka ya Hayyu ya Qayyum ya Zal Jalal wal Ikram. Allah, ka ɗaga addinin Musulunci sama akan kafirawa. Ya Allah, ka dulmo yadda hancin kafirawa a cikin ƙasa. Muna fatan Allah ya ba mu zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali. Ku ci gaba da bibiyan tashar mu, insha Allah ta'ala kowane lokaci za mu ringa zawwa muna kawo muku labarai. Vive le Niger, vive la CNSP, vive l'Alliance d'État du Sahel. Naku Al'amin Ali, ɗan talaka ikon Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.